A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana musulmi, duk wani mai ilimi ba shakka idan bai yi amfani da iliminsa ba ya fahimci sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don saboda Ƙur'ani wato rayuwar mu ce ta duniya. Ni likita ne, akwai ayoyi na likitanci a cikin Alƙur'ani ba a cikin suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, face kaɗan akan bayani. To kada a burge ku jahilai da turanci ko kuma kamannu. Mu abin da muke cewa, ka je ka nemi iliminka na Alƙur'ani, amma ka dawo ka yi sujada ga suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba Ƙur'ani ba. Abin da ke cikin arewa jahilci ne asalinsa. Mu muna cewa a zo a karanta tarihin musulunci, wane ne mai ilimin da ya zo ya kawo addini a musulunci a arewa? Daga nan sai mu zo mu ce lokacin da aka fito ana neman 'yancin kai, su wane ne suka fito? Akwai Aminu Kano, akwai Sardauna, akwai mutumin Bauchi. Cikinsu duk 'yan makaranta ɗaya ne, Government College Zaria ko Katsina College. Wane ne ya fito yana magana akan addini banda Aminu Kano? 'Yan NEPU. Wa ya shiga NEPU? To 'yan uwana musulmi, ƙarya muke yi. Duk wani wanda ya ce ya bi addinin musulunci, wato ya bi suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shine a arda an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Dan ba wani zikiri wanda yake na kowa da kowa ne sai idan kana sallah. In na karanta sura ta 5 a cikin suratul abin nan Hajji, wa zai fahimce ta? Waja'alna fi qararin makin, wa zai fahimci wannan abu? Wa taɓa ganin mahaifa? To abu burge mu, amma ko ana burge ku, mu ba wanda zai burge mu da turanci ko ilimin zamani. Mun yi khudu, mun yi khushu, mun dawo ga suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu yan boko muke da laifi, ba mu san junanmu, gaba muke da juna don saboda duniya. Kuma na karanta yanzu yanzun nan cewa lokacin da Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya dawo daga wani tafiya wadda manzon Allah ya aike shi, ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun ga kifi a gaba mun ci. Sai manzon Allah ya ce in akwai saura kawo mani nema in ci. Shin wai yanzu idan kuka je, akwai danginku a Makka da Madina, su je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kwankwasa mashi, ya Rasulullahi, danginmu a arewa suna cikin wahala, gaya mana hanya, gaya mana hanya, tunda duk abin da za ka yi a duniya ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda. Abin da ya ce mana kwana 5 kafin ya mutu shi ne ce sai Abubakar ya yi sallah tukuna za ku yi sallah, shi ne limaminku, ba wanda ya isa. Umar ɗin ma kanshi bai isa ba, tunda ya yi sallah manzon Allah ce ba ta yi ba. Allah ya saba ma saman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ada sai ya wahayi ya ce a'a, ta Abubakar ta abin ta Umar ta yi, amma Allah ya shiru. To wallahi ƙarya ake maku. Wannan abu na ilimi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'ika Jibril ya ba Abubakar Siddiq, kuma sahabbai suka yi amfani da shi wajen zaɓen shugaba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da rai, yana cikin mu, baya nan, mu za mu zaɓi shugaba, ya za mu yi? Za mu ce sai ya san suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ilimi wajen sallah? To mu ɗan boko muke da laifi, mun san gaskiya amma girman kanmu da ku kuma jahilan malamai wanda suka je suka ce su ma suna da ilimi, sun je jami'a, wallahi duk jahilai ne, da yan bokon da malaman da suka je jami'a suka karanci addini duk jahilai ne. Mu dawo ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce, inna akramakum indallahi atqakum. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama warathatul anbiya. To sai mun dawo mun yi wannan abu.
Kuma alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Sai kana da addinin musulunci, kuma kafin a zaɓe ka, ka gwada mana abin da kake yi inda kake aiki. To ya rage gare ku wallahi. Assalamu alaikum.